Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ya ƴan uwana masu sauraron wannan shirye-shirye, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Za mu magana ne akan tanadi da shiri da Allah subhanahu wa ta'ala yi wa manzansa sallallahu alaihi wasallam, saboda ganin daraja da matsayi da ɗaukaka da manzo ya zo da ita duniya. Kai ka riga ka sani ba wanda zai zo da irin wannan daraja ta annabta da shugabanci wanda zai girgiza duniya, kowa hankalinsa ya koma kansa, ya kasance bai samu matsaloli kala-kala daga al'ummarsa ba tun lokacin haihuwarsa har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Saboda Allah ya san haka zai faru, sai manzon Allah waɗansu tanadi da katangu wanda za mu kalle su a cikin wannan shiri da muke yi. Na farko, matsalar da manzo ya samu sallallahu alaihi wasallam tun daga farkon rayuwarsa, akwai zancen matsalar mushrikai na Maka, sannan da matsalar Yahudawa, sannan da matsalar munafukai wanda suka yi ta kai masa hari, suka yi ta mai zagon ƙasa a cikin isar da saƙonsa. Tun daga Maka mun sani lokacin da Halimatu Sa'adiya ta karɓe shi a gurin mahaifiyarsa, baba manzon Allah take gaya wa Halima cewa ga ɗan nan nawa na yi masa mafarki kala-kala, kuma an faɗi maganganu masu girma a kansa, yana da sha'ani mai girma, saboda haka ki lura da shi. Bayan Halimatu Sa'adiya ta tafi da shi, sai ta ga Yahudawa akan hanya, sai take cewa ga wannan ɗan nawa, ga kuma abin da aka gaya mu a kansa. Sai Yahudawan nan suka ce, to wannan ɗan naki yana maraya ne ko yana da uba? Sai ta ce yana da uba, ta ɓoye musu. Sai suka ce da kin ce mana maraya ne da mun kashe shi, saboda wannan abubuwan da kika faɗa akwai wanda zai zo da shi, amma shi maraya ne, saboda haka ba ɗanki ba ne ba, ki tafi da shi. Dama manzon Allah ko maraya ne. Bayan wannan makida ta Yahudawa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake ibada a cikin kogon Hira ya ga mala'ika Jibrilu wanda ya firgita, har ya koma gurin matarsa Khadija, ta kai shi gun Waraqatu bin Nawfal wanda an manta ne, shi kuma yake gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa abin da ka gani wannan abin da annabawan da suke gabanin ka suka gama da shi ne, kuma ba wanda zai zo da irin wannan abu sai ya samu wahala da takura a cikin rayuwarsa. Da ma dai ina da ƙarfi, ina saurayi lokacin da mutanen ka za su fitar da kai daga garin nan. Sai manzo Allah ya ce yanzu ni za a fitar da ni daga wannan gari na Makka? Kamar mutum ne babba a gari a ce za a fitar da kai daga garinku, sai ka ce za a fitar da ni, ni da nake ɗan dangi, nake da ƴan uwa da iyaye masu yawa a garin masu daraja, a fitar da ni. Manzo Allah ya mamaki, sai yake cewa za a fitar da kai, ba wanda zai zo da irin wannan abin da ka zo da shi face ya game da irin waɗannan tashe-tashen hankula da damuwa. To tun daga nan fa manzo Allah ya fara shiga mugamara ta rayuwa. Mun san abin da ya faru a Makka, aka sa masa mahaifar taguwa ta raƙuma sallallahu alaihi wasallam, wanda kowa ya kasa cire masa wannan ƙazanta a wuyansa saboda tsoron sharrin kafiran Makka wanda za su iya cutar da wanda ya kawo masa taimako. Sai ya sana na faɗi mace ta fito ta cire masa wannan, bayan ta cire kuma ta zagi waɗannan kafirai wanda suka ɗora masa. Manzo Allah ya masa baka addu'a, dukkan su ba wanda bai halaka ba a yaƙin Badar. Bayan Makka ta yi tsauri, manzo Allah ya koma Madina, ana ganin an samu sauƙi, ashe manzo ya koma cikin tsakanin maƙiyansa ne wanda suka daɗe suna neman sa, suke neman su halaka shi. Musifar Madina har take nema ta fita Maka, saboda Madina akwai Yahudawa wanda duk arzikin Madina a hannunsu yake, su suke da gonaki, su suke da kayan yaƙi, su suke da arziki, su suke da mutanen Madina duka ƙarƙashin suke. Shi kuma manzo Allah gashi ya zo bako, yana neman taimako a wannan gari. Dan a zauna lafiya da Yahudawa, addinin Musulunci ya yi musu gata da yawa. Na farko aka ce su ƴan uwan musulmai ne, aka ba su suna ahlul kitab, mutane masu littafi. Sannan aka ce ya halatta a ci abincinsu, ya halatta a auri matansu, aka faɗi darajar annabawansu, har ma ta kai ta kawo musulmai ba su da wata alƙibla ta sallah sai Baitul Maqdis a ƙiblar Yahudawa, don a zauna lafiya da su. Wanda Ibn Abbas a cikin tafsirin Tabari da ya kawo yana ganin cewa farkon lamari Allah ya ba Yahuda da Nasara dama su zauna akan addinin su, matuƙar za su yadda akan wannan sharaɗi da manzon Allah ya da su, wanda shine ake kira Dusturul Madina. Da manzon Allah ya je Madina ya sa a rubuta takarda da Yahudawa da Nasara da mutanen Madina da shi, cewa duk wanda yake cikin Madina zai zauna dan uwansa lafiya, kuma ba za ka taimaki wani yaƙi dan uwanka a cikin Madina ba. Sannan idan yaƙi ya zo ɗaya daga cikin ku, duka za ku taru ku yaƙi wanda ya zo yaƙar ɗaya daga cikin ku. In mutum ya zauna akan wannan, to ba shi da matsala akan wannan ayar da ta sauka kafin Allah ya shafe wannan ayar.
Amma duk da haka Yahudawa sai suka karya wani alkawari, ba su zauna lafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Da Allah ya ga Yahudawan nan ba su da niyyar saurarawa cikin adawa da ƙiyayya da ƙoƙarin kashe manzo sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya sauka masa fasayakfikahumullahu huwa samiul alim. Allah ya isa maka da sharrin Yahudawa bayan da za su yi da kai. A wannan lokacin bayan Yahudawa sun yi ƙoƙari sun haɗa sharri da yawa ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Akwai yaƙi da suka haɗa, akwai yaudara da suka yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam. Suka ce manzo Allah ya fito za su yi mitin, ya zo da mutum uku, su ma za su zo da mutum uku wajen Madina a yi taro. Sai wata Bayahudiya wadda ɗan uwanta ya musulunta ta gaya wa ɗan uwanta cewa kada manzo Allah ya zo wannan taro, ga abin da Yahudawa suka shirya, sun yi niyya su kashe shi ne. Manzo Allah bai je ba. Akwai lokaci na biyu wanda manzon Allah suka gayyace shi gidansu, da manzon Allah ya je suka zauna da shi a wani guri, gurin kuma akwai katon dutse da suke so su jefo masa ya danna manzo ya mutu. Mala'ika Jibril ya gaya manzon Allah ya sauri ya tashi daga wannan gurin, ba su yi nasara a kansa ba. Da suka ga wannan makida ba ta ba, sai suka koma abin da ya kama da makaru da sihiri da asiri, wanda ɗaya daga cikin su Labid ibn Asam ya samo gashin manzon Allah da ƙuryarsa da kuma wani zaren dabino namiji ya ɗore su, ya makaru ya sihiri a ciki, asiri wato kenan da Hausa, ya ɗaure jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kullum manzon Allah yake jin jikinsa kama a ɗaure yake. Matarsa Aisha take cewa sai ga kamar yayi abu kuma bai ba, kuma sakamakon wannan asirin da Yahudan na yi masa ne, har sai da manzon Allah ya wata shida a cikin wannan hali na damuwa da wannan ɗauri da yake ji a jikinsa. Ya zo ya ta addu'a, Allah ya zo ya yi masa wannan musiba. Ya ce ya yi mafarki ne cewa ga mutane biyu, ɗaya na zaune a gefen kansa, ɗaya kuma a gurin kafarsa. Sai na wajen kansa yake cewa me ya samu wannan annabi? Sai yake cewa ai sihiri aka yi masa. Sai cewa ya masa wannan sihirin? Sai suka ce Labid ibn al-Asam ne ya masa da kaza da kaza. To saboda haka manzon Allah ya farka, aka fito da wannan sihiri a kwanci, Allah ya warkar da shi. Dan suka ga wannan asiri bai aiki ba, sai suka shirya masa sammu a cikin abinci. Da manzon Allah ya je Khaibar bayan ya kama, wata Yahudiya ta san manzon Allah yana son nama, musamman naman cinya ta akuya. Saboda haka ta samu sammu ta zuba a cikin wannan naman, ta saka shi da yawa a gurin cinya inda manzon Allah yake so, ta soya ta dafa ta kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka kawo manzon Allah, manzon Allah ya ɗauka ya fara ci. Akwai sahabi a gefensa Bishir, shi ma ya ɗauka ya fara ci. Manzon Allah ya kai bakinsa ya fara, sai ce kowa ya ɗauki hannunsa, wannan cinya ta gaya mu akwai sammu a cikinta. Manzon Allah ya tofar, shi ma sabon nan Bishir ya tofar, amma saboda ƙarfin sammun Bishir bai motsa ba a nan gurin ya bar duniya ya mutu. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda kiyayewa Allah bai mutu ba. Sai yasa aka kira wannan Bayahudiya, ya ce me yasa kika yi haka? Ta ce saboda ka dame mu, ka matsa mana mu al'ummar Yahudawa, sai na ce bara ne maka wannan sammun, idan kai annabin Allah ne Allah zai kiyaye ka, idan kuma kai sarki ne daga cikin sarakuna mun huta da sharranka. Sai manzon Allah ya ce Allah ba zai baki nasara a kaina ba. Manzon Allah ya sa aka kashe ta saboda wannan bishiyar da ta kashe. Saboda ƙoƙarin da Yahudawa suke na kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar inda muka sani Allah ya ba mu labari a cikin Qur'ani cewa wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi al-haqq, Yahudawa suna kashe annabawan Allah ba tare da gaskiya ba. Duk wanda ya zo yana son ya gaskiya ma Yahudawa kashe shi suke, kamar inda Qur'ani ya bayyana. Sai Allah ya sauka masa wallahu ya'simuka minan nas, Allah ya kiyaye ka daga duk sharrin wani dan adam, ba wanda zai iya kashe ka. Wannan aya ta fara aiki kai tsaye tunda Allah ya saukar da ita, saboda an yi samu ƙoƙari da yawa daga mushrikai, daga munafukai wanda suke so su kashe manzon Allah, Allah bai ba su nasara ba. Kisa ta farko a cikin wanda suka yi ƙoƙarin kashe manzo sallallahu alaihi wasallam shine kisar mutane biyu ɗin nan na Makka, da Safwan da kuma Umair bin Wahab, wanda suka zauna a bakin Ka'aba. Ɗaya yake cewa ɗan uwansa ba da ban basukan da ake bi na ba da ƴaƴana ƙanana, ni da sai na je Madina na kashe manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai yake cewa Safwan yake ce masa to idan dai bashin ka ne ni ka rubuta na ɗauka, ƴaƴanka kuma zan haɗa da ƴaƴana, saboda ka je Madina kashe manzo. So aka ɗau hanya ya tafi Madina da niyyar zai kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa Madina ya shiga masallaci, sai manzon Allah ya kira shi ce me ya kawo ka Madina? Sai ce zuwa ne na musulunta. Sai manzon Allah ya ce bar wannan zance, ka zauna a bakin Ka'aba ne kai da Safwan, ka ce ba da ban bashin ka ba da yaranka ƙanana da ka zo ka kashe ni. A nan ne shi wannan yake cewa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ya musulunta. Shi kuma dan uwansa yana can Maka Yana kan hanya, duk wanda ya ga ya zo daga Madina sai ce ba a ji labari a Madina ba na mutuwan manzo, bai san dan uwansa ya musulunta ba. Allah ya kiyaye manzo. Kissa ta biyu sai kissar lokacin da manzo ya fita yaƙin Badar, ana dawowa rana ta taki, kowa ya ajiye kayansa ana huta a ƙarƙashin bishiya. Manzon Allah ya rataye takobinsa yana kailula a ƙarƙashin bishiya, sai ya ji ana taɓa shi da takobinsa. Yana farkawa sai ga wani mushriki ashe ya zo ya zare takobin manzon Allah, ya zare ta akan manzo, ya tashe shi yake cewa zai kiyaye ka yau daga gare ni zan kashe ka. Sai manzon Allah ya ce Allah ne zai kiyaye ni. Sai hannun mutum ya fara rawa, takobin ta faɗi daga hannunsa. Sai manzon Allah ya ɗauka yake cewa kai kuma wa zai kiyaye ka daga ni? Sai mutumin ya ce ne maka alƙawari ba zan yaƙe ka ba, kuma ba zan goyi bayan duk wanda zai yaƙe ka ba. Sai manzon Allah ya kirawo sahabbai ya ba su labarin abin da ya faru, ya ce amma ya ce ba zai musulunta ba. Saboda haka mutumin nan ya tafi. Duk wannan aya wallahu ya asmuka minan nas ita take aiki, tunda dama kafin a zo nan da gadin manzon Allah ake, duk inda za shi akwai sabon da suke gadin sa ko dare ko rana, saboda akwai wanda suke so su kashe shi. Allah yana sauka masa wannan ayar. Sai Nana Aisha take cewa manzon Allah ya ga duk wanda suke gadin sa cewa kowa ya tafi ya ƙyale ni, Allah ya ɗauko mu alƙawari ba wanda zai iya kashe ni. A cikin ƙoƙarin da aka yi na kashe manzo sallallahu alaihi wasallam akwai kissar Fudala, wanda shi kuma wani mutumi ne bayan manzo Allah ya kama Maka, wanda yake ta ƙoƙarin kashe manzo saboda ya ga an kashe masa mutanensa da ƴan uwansa, sai ya nuna kamar ya musulunta a Maka. Manzo Allah ya zo yana dawafi a Ka'aba, shi kuma ya saka wuƙa mai kaifi ya karama a jikinsa, yana so ya samu dama ya caka wa manzo sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa kusa da manzon Allah yana da niyyar ya caka masa, sai manzon Allah ya riƙe hannun sai ya ce ya Fudala me kake yi? Sai ya ce istighfari nake ina ambatan Allah. Sai manzon Allah ce ba haka ka ba ne ba. Sai manzon Allah ya shafa kirjinsa, ya ce manzon Allah yana shafa kirjina sai na ji duk duniya ba wanda nake so kamar shi. Sai na jefa da takobi na gaya masa abin da na niyya. Allah ya kiyaye manzon Allah saboda sirrin wannan aya wallahu ya'simuka minan nas. Bayan wannan gaba da Allah ya ta kiyaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kafirai sun ta ƙoƙarin su ɓata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani lokacin su ce matsafi ne, wani lokacin su ce kazib, wani lokacin su ce masa majnun, wani lokacin su ta faɗar abubuwa kala daban-daban na ɓaci. Da wannan ta yawa sai Allah ya sako manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inna kafainakal mustahzi'in, tabbas mu mun isan maka da duk wani mai istihza'i da wanda zai zage ka sai mun yi maganinsa. To tun a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan aya ta fara aiki. Akwai Lahab ko Utba bin Abi Lahab, wanda shi dan Abi Lahab ne, wanda sura guda aka saukar saboda mummunan halin babansa na ɓata manzo, wanda shi ma wannan dan ya ci gaba da wannan kiyayya yake ta ɓata manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda har manzo Allah ya mai addu'a yake cewa Allahumma sallit alaihi kalban min kilabik, Allah ka shuna masa wani kare daga cikin karnukanka. Wanda bayan sun tafi Sham, dare yayi za su kwanta akan hanya, shi Utba yake cewa tsoro nake ji addu'ar da Muhammad ya min. Sai ƴan uwansa matafiya suke cewa kada ka ji tsoro, ba abin da zai same ka, zo ka kwanta a tsakaninmu. Bayan ya kwanta a tsakaninsu an kewaye su da kayansu, dare yana yi sai wani murgojejen zaki ya fito daga cikin daji ya rinka shinshina mutane har sai da ya zo kan Utba ya ɗauke shi kaɗai ya daji da shi ya je hallaka shi. Bayan wannan akwai wani mutumi da Ibn Hajar ya kawo kissarsa, wanda a Sham ne, yana zaune a cikin 'yan uwansa Kiristoci yake taɓa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani kare da ake kiwonsa mai ɓata mai faɗa a ɗaure, sai a ga karen nan yana ta haushi. Da ƙarshe karen nan ya ɓalle ya zo ya kama mutumin nan ya ta cizonsa. Da ƙyar a ƙwaci mutumin nan, sai suke cewa ka daina zagin Muhammad, kaga karen nan ma yana kishin. Sai ce a'a, wannan karen ya ga ina ɗaga hannuna ne sai ya ɗauka shi nake zagi, amma ba zancen wancan abin ba ne. Ya ci gaba da zagi da ɓata manzo sallallahu alaihi wasallam. Daga nan karen nan ya ƙara fincikewa, ya zo ya kada mutumin nan, ya soke mai idansa, ya riƙa tattaka shi yana cizon sai da ya kashe mutumin nan a nan gurin, saboda Allah ya ce inna kafainakal mustahzi'in, mun isa maka da duk wani wanda zai zage ka. Kwana-kwanan nan a cikin shekarar nan da muke ciki, shekara ta 2022 ta miladiya, an samu wani mutumi da ya zagi manzo sallallahu alaihi wasallam a ƙasar Sweden, wanda turawa suka ta ɓoye shi, suka ta alkinta shi duk inda za shi da sojoji da 'yan sanda masu gadinsa. Wata rana an fito da shi za a kashi wata unguwa a cikin sirri a cikin wata mota mai gilas mai duhu, wanda bindiga ba ta huda gilas ɗin, kuma taya mota ba ta liki, kuma sojoji suna gadinsa. Ana cikin tafiya akan titi highway, motar nan ya aka yi sai kan mota ya ƙwace, ya tsallaka wannan jakin kan titi, ya koma ɗaya hannun, suka yi karo da wata babbar katuwar tirela gingimari gaba da gaba, duka motocin suka kama da wuta. Mutumin ya mutu a nan, ya ƙone tun daga duniya, shi ma ya halaka, saboda Allah ya ɗauki alƙawarin inna kafainakal mustahzi'in.
Saboda haka duk wanda ya zagi manzo, ko da musulmai sun ƙyale shi ba su kashe shi ba, Allah ba zai ƙyale shi ba, kamar yadda muke ta ganin misalan nan da suka faru. Dama kuma da munafikai suka da za mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ne mai zagon ƙasa. Zagon ƙasan da suka yi manzo mafi tsanani shine na kisar Aqaba, wanda bayan manzon Allah ya dawo daga yaƙin Tabuka ya kusa zuwa Madina, aka zo za a shige ta wata hanya wanda hanyar karama ce sosai akan dutse, gefenta hagunta da damanta duka ramuka ne. Sai Yahuda munafikan nan suka yi gaba, suka cire rawaninsu, suka ɗaure fuskar su, idan su ne kurin yake fitowa. Suna nufin idan manzon Allah ya zo gefensu su tura wannan taguwa ta manzon Allah ta faɗa cikin rami don manzon Allah ya halaka. Manzon Allah yana cikin tafiya akan wannan ziriruwa hanyar, sai mala'ika Jibril ya kawo masa wahayi cewa ga abin da munafikai suka shirya, ga su can sun ɗaura fuskar su kuma kun kusa haɗuwa da su. A nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura sahabbai guda biyu da suke tare da shi, suka je suka afka wannan munafikan suna ƙoƙarin buɗe fuskar su. Da suka ga asirinsu zai tono a buɗe fuskar su, sai suka gudu, ba su yi nasara ba. Shine Allah ya sako manzo Allah aya cewa walau na sha'u la arainakahum fala araftahum bisimahum. Allah yake cewa in mun ga dama za mu nuna maka duk munafikan nan da suke maka zagon ƙasa, ka gane su, ka san su da alamomin su da siffofin su. To tun daga nan Ibn Abbas ya ce manzo Allah ya san duka munafikai a cikin sahabbansa. Akwai lokacin ma da yake zama sai ce wani ka tashi kai munafiki ne, wani kai munafiki ne, wani kai munafiki ne, saboda Allah ya nuna masa waɗannan munafikai. Wannan ayar walau na sha'u la arainakahum har yanzu malamai suna amfani da ita gurin Allah ya bayyana musu abubuwan da suke faruwa a ɓoye. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.